Kai, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, alhamdulillah jama'a, wa iyazu billah. Wallahi ni farin ciki yau zai kashe ni, farin ciki zai gama da ni jama'a, jama'a farin ciki zai gama da ni. Wai daman su Sarkin Waƙa ma suna bibiyan shafin mu? Wai daman su Sarkin Waƙa ma suna bibiyan mu? Su Naziru Sarki ma suna bibiyan mu sarauta? To alhamdulillah, wallahi sarauta na ji saƙonka, kuma na karɓi saƙonka, kuma wannan abin da kuka yi mana ɗin kun ce mu ƙara dagewa, mu ƙara jajircewa, mu ƙara binciko muku abubuwa na sadidan, na haƙiƙa, na gaskiya, mu ci gaba da baku, mu ci gaba da baku. Wallahi ban taɓa tunani na irin su sarki suna bibiyan mu ba. Alhamdulillah, abu na farko dai zan ce Sarkin Waƙa, na yi maka farin ciki da samun galleliyar mota da kai. Ubangiji Allah ya sa a kashe ta lafiya, Allah ya sa a kashe ta lafiya, Allah ya sa a hauta lafiya, a sauka lafiya, a zo a sa ta a gida lafiya, kuma Allah ya kawo dubu irinta, Allah ya kawo dubu irinta. Kai wallahi in dai muna da irin su sarki a Najeriya, a arewa, to na rantsi da girman Allah babu ba za mu wulaƙanta ba. Duk yadda muke ganin arewa ta buga nan, ta buga nan, to wallahi sai ta da seti, sai ta da seti. Ban taɓa tunani na irin su Sarkin Waƙa suna bibiyan mu ba, ban taɓa tunani ba. Ashe kuna nan. To in Allah yadda mun dinga karɓan shawarwari da gurin ku, musamman yadda kuka yi mana ɗin nan, za mu ci gaba da karɓa, kuma za mu ci gaba da bibiya, kuma za mu rage sauran abubuwa da muke yi a midiya, wallahi ko dan saboda ku. Na gode, na gode sarki, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki, Allah ya kare ka, ya kare ‘ya'yanka, ya kare iyalanka, ya kare jihar Kano, ya ƙaro kuma ɗumbin arziki. Allah ya sa a yi irin wannan motocin kala kala kala, sama da kala dubu, kala dubu. Wannan saƙona ne daga ni Ali Suwaga, ba don komai ba saboda irin duk yadda muke ɗin nan yau a ce irin su Sarkin Waƙa har za su yi magana su samu a ciki. Ai ba abin da za mu ce sai dai godiya. Jama'a da Allah ku saurara.
Amma kai ka zo ka zauna ka ce kai wai kai za ka dinga ka labaran ƙarya da wato in labaran za ka kawo irin siyarar nan Abis Fulani. Wallahi ba wai wani abu ba ko wani abu, wannan irin su Abis Fulani, su Ali Suwaga nan, su ga su nan muna da ɗan jaridu kala-kala, su Sultan da waye da sauransu. Ga su nan ko da yaushe zama muke yi, ba komai muke duba ba me suka kawo. Ko BBC sai in daɗe ni ban shiga ba, amma zan je in ga me suke bayani. Za su yi ma bayani dalla-dalla su a magana, in ba ka da lokacin ka tsaya ka karanta rubutu. Kuma ni na fi jin daɗin labaransu, duk da wani lokacin ba a ce ba kuskure ba, amma kan ai kuskuren aiki ne. Wato ku ɗauka cewar duk inda aka sa ku a gaba ake amfani da ku, ana fa ciwo iyayenku mutunci ne. In ba ku sani ba, in kai ka ga an ɗau wani abu a baka, ka je ka ci mutuncin wani, babu inda addinin musulunci ya baka damar ka ajiye wani ka ci mutuncinsa. Babu, babu, babu. In dai za ka kafe kai ko zagin ka mutum ya yi, in ka san ba za ka iya haƙuri ba, to tafi ka nemi hukuma. Dan garin rama sai ka rama abin da ya fi, kuma ba wanda za ka zaga ka zo ka wuce shi. Duk duniya ba wanda ka isa ka ci mutuncinsa kuma ka wuce shi, wallahi duk lalacewarsa. Kuna cin mutuncin kuma kullum kuna yin baya. Babu, ba wai tsoro ba ne, shiru akai. Babu, ba ɗabi'a ba ce, ba karatu ba ne, jahilci ne tsagwaransa. Ka zo ka tara mutane ka ce su je su ci mutuncin wani ko su zagi wani, me zai kawo ma a duniya? Babu. Influence da in Allah ya baka, ko kana tare da gwamnati ko baka tare da shi, kana tare da mutanen arziki, kawai ka gama rayuwarka. Kuɗi za su ta zuwa from nowhere. To jama'a mu ji tsoron Allah mu gyara. Wannan dai da ganta za ta zauna a bakarta yawwa, saboda ba lokacin yin mota ta ba ne ba. In na tashi siyan motocin kuma sai a gani. Allah ba mu masu zafi ake cewa ko? To mun gode da Muhammad.